Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahararren babban malamin izalan nan wato Sheikh Salihu Al-Burhan ya fito ya tona wani asiri game da abubuwan da yake faruwa game da malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala, inda ya tabbatar da cewa ba fa zai yi shiru ba, dole ya fito ya gaya al'umma halin da ake ciki, dole a faɗi gaskiya. Inda ya fito ya bayyana wasu abubuwa da ake yi, 'yan izala suke yi na wasu aƙidu, wanda ya ce aƙidun nan munanan aƙidu ne, wannan ba aƙidar Ahlus Sunna ba ce, ba daidai ba ce ba. 'Yan izala ba ta tare da shi, amma kuma Wahabiyya, Salafiya, Izala suke aikata wannan abu wanda ya ce ɓarna ce. In Allah yadda ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakken bayanin wannan shehin malami wanda ya fito ya feɗe biri har bindinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Kuɗi daga ƙasa. Kana ɓadda 'ya'yan musulmi, kullum ai ta kawo rigima a cikin musulmi, kullum sai ka jawo wata fatawa da sai ka rusa. Aka zo shekara 25 da ya wuce aka yi ta artabu. Daga cikin artabu suka zo suka ce akwai sadakin sisi. Duk mai shekara 40 ya yi wannan. In ka ba da rabin takalmi sadaki ya yi, ko ba haka ba? Duk mai shekara 40 ya san haka, ko 50. Aka yi ta artabu da ƙungiya da su, ai an samu wayansu salafawa ne. Mutane ba ku yi karatu ba, ga hadisi nan, rabin takalmi in ka ba da sadaki ya yi. Wani malami a Jos yana faɗa yana ce amma fa ni ka ba mai yata ba zan yarda ba, amma dai hadisi ne, wai kuma wa'azi yake yi. Aka gama wannan suka ce alwala da Fanta. Wallahi tallahi in ka yi alwala da Coca Cola ko Fanta alwalarka ta yi. Duk an yi wannan abu, mai shekara 50 ya san haka. Tsarki ne, babu abin da yake bata shi. Za ka iya alwala da kunun zaki. Da sunan sunna fa ake wannan wa'azi a ƙasar nan akan mumbari. Ya wuce aka yi ta artabu, suka zo sallah ƙarfe 9 na juma'a. Sai mutum ya tashi ƙarfe 9 sai zai sallar juma'a. Duk da sunan sunna fa wannan. Shi kuma matasa ga sunan faɗan da nake kana gani ka zage ni. Abinda aka koya masa sai a ɗauko ta suna sai a ce ka tara kasumba, ka ɗaga wando, kai ne kaman kai ka zama kaman ƙanin sahabi. Duk wani abu a zagi mai ahalari, a zagi mawi mai Izziya, a cire masa ruhin manya, ce kawai in banda hadisi. Yanzu kuma har yanzu ana fama safa, sai a ce ka yi shafa a kai, ai wufi. A zamanin annabi akwai safa ne? Sai ga yaro kawai ya zo yana alwala sai ya shafa akan huɗu, akan safa. Duk wannan makirci ne na Yahudu don su farraka musulunci. Duk wannan aka watso shi, a watso wannan, a watso wannan, a watso wannan da sunan sunna, domin ba za su bar musulunci ya zauna lafiya ba. Duk wayannan da suke ɗauka kake ganin su ga fatawoyi. Na faɗa a nan don ka san an yi. Ya ba da guduma mai ƙarfi wajen arniyar da ta zagi Sheikh Sani Yahaya Jingir daga Bauchi, shine Malam Abdullahi Gadon Kaya, yana koma yana tafsiri. Sai wani ya turo mun audio ɗinsa, ya ce duk mutumin da ya yi sallar farilla ya yi addu'a ɗan bidi'a ne. Bidi'i hadisi ne sahihi fa ingantacce. Suka yi takabbara. Wani sati sai aka yi hira da Dr. Sani Rijiyar Lemu yana Bauchi. Sai aka tambaye shi ce yin in ka yi sallah baka yi addu'a ba, yin addu'a bayan sallar farilla sunna ce mai kyau, hadisi ne daga Sahih Bukhari. Jama'a duk a Kano suke, wane zaka ɗauka? Yanzu fata wanda zan faɗa a nan Gombe, shi Malam Hamza zai faɗa, shi Malam Salu Suleiman zai faɗa daga Jigawa. Duk malaman ƙasar nan haka za su yi, duk fatawar mu iri ɗaya ne. Saboda mai? Saboda muna da tsari, muna da shugabanni. So sai aka zo aka ce shi ya zaman kansa. Daga nan yanzu ka zo suka ballo bara, aka zo aka kafa kwamiti, aka je aka ɗauko ‘yar Malam Jafar, Allah ya ji kansa, aka ce wai ta ce shugaban mata masu wa'azi.
Wannan littafi ku saurara, fatawa ne na Imamul Albani, kun gan shi, fatawa ne na Imamul Albani. In ka duba shafi na 756, ya ce hukumu kurujin niswa lida'awa, hukuncin fitan mata don su yi wa'azi. Ya ce a'taqidu anna hadha al-amal min mashakil al-asr al-hadir, wa min dhalika annana asbahna al-yawm naqulu inna hunaka du'atun wa da'iyatun, wa hadhihi bila shakkin min muhdithati al-umur. Yace mun wayi gari yau an samu mata da sunan suna fita wa'azi, yace biɗa ce mummuna. Yace ga garuruwa da yawa hatta hau munbari. Ranan na taho dab azumin nan, wani ya zo ya sa kasa ɗin wata, haba malama kina mace in kika zo ai Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum, asbika ba tana wa'azi, in kika kamo kayan ki ki kamo wajen kugunsa ki ɗago shi, in kuna kaza ai sai ki ji kaza. Haka ba. Jama'a dan Allah ku ji sharri. Asfika ba wai tana wa'azi, wai tana karantar da mata yadda za su kwanta da maza. Dan Allah ina addini yake anan? Kuma da suka zo kafa ƙungiyar nan, duk malaman yan tawaye nan da masu da'awa sallah su suka zo suka zauna a gaba, ga yan media sun sani, kaf ɗin su aka gabatar da matan ta zo ga sunan da yan agaji. To ga Albani gashi yace biɗa, yace inna hadhihi min al biɗa, wannan biɗa ce mummuna. Yace duk me wannan ya halatta ya ce kafiri ne. Albani wannan mutumi fiqhu sunna lin nisa'i na Imam al-Usaimin, aka tambaye shi me hukuncin mace ta fito ta yi magana a ji muryanta, yace wannan babu shi a musulunci, haramun ne. Sautul mar'a fil idha'at wa telefon, waya ma yace haramun ne. Waya gashi nan shafi na 328, fiqhu sunna lin nisa'i, kaje ka duba. Waya ma fa yace gashi abin da ya dan ba lokaci gashi. To ina za ta zo? Yace a zo a ce wai ta fito gidan rediyo ko ta fito tana wa'azi. Yace wannan ai musifa ce. Jama'a to in aka ɗauko wannan yanzu ku duba abin da aka yi, amma duk da wannan da aka yi yau da aka yi sai tashi na zagin izala, ita ce damuwarsu. Wallahi malam amana ne akan wa'annan yaran gasu an kashe da sunan sunna. Ai duk yaran nan da gaske suke yin addinin, inda ka ga na wancan haka suke. Lokacin da mai tatsina ya zo ba da gaske baya sallah, sai juma'a juma'a yake sallah. In aka jawo aya ya rusa ayar, amma su ne a gabansa kuma mahaddata alƙur'ani. Ko da haka dole mu rinka wannan bayani tsakaninmu da Allah dan mai rabo ya gane. Amma illar da Yahudu suke sa musulunci ya yawa. Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, masha Allah, an ji bayani aka saurara kenan daga bakin babban malamin Izala wanda ya fito tona asiri game da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙungiyar Izala, wanda ya nuna cewa wannan aƙidar Izala ba daidai ba ne ba, saboda haka ana aikata bid'o'i da munanan abubuwa wanda ba daidai ba ne ba a addinin Musulunci. An ci dai yacce malam ya kokoro bayanai ya tona asiri. Har batan mu a nan, Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa tare da wayewa da al'ummar musulmi kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.